To Hajiya. Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, manyan
Assalamu alaikum.
Hasina mutanen
Assalamu alaikum.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa. Sanni ya garin ya Wallahi.
Kwana biyu. Daga ina haka?
Wallahi daga makaranta muke.
Iye. To sannun ku da zuwa.
Hasina, wai me yasa kwana biyu ba kya zuwa makaranta?
Wallahi na yi baƙi ne daga Yola. Shi yasa kawai ba na son je makarantar sai sun tafi kafin nan sai in fara zuwa makaranta. Ka san mutanen Yola in sun zo sai a hankali.
Gaskiya ne.
Ni kam yunwa fa nake ji.
Yunwa?
Yunwa nake ji.
To me za ki ci?
Wainan fulawa nake sha'awa.
To, ke fa?
Ni indomie da kwai nake so.
To Khadija, ke kin yi shiru, ke fa me za ki ci?
Ni ko me na samu ci zan yi.
Dama na san ki ai. To, dama mai gida na ce masa shinkafa? Za ki ci shinkafan ne?
Ba ki je ki zubo min abinci na na ci.
To shi kenan.
Ni dai bari na je na soya wainan fulawa ta. Za ki ci na yi da ke?
A'a, ina.
To sai a cici.
Na yarda. To ke kuma bari ta gama sai ki shiga. Ke da dama na gama shinkafan ma ba miki kawai
Sai ki tashi ki kawo min in ci.
To.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara.
Ina fatar kowa ya ƙoshi.
Wallahi alhamdulillah.
Ke kuma fa?
Ni ma na ƙoshi. Gashi ya rage.
To shi kenan.
Gaskiya Hasina, ya kamata ki daina bari a dinga miki albazaranci da abinci. Ke me yasa ba za ki dafa daidai iya cikin ki ba? Ke ma me yasa ba za ki dafa daidai iya cikin ki ba yanda za ki cinye?
Ka ji munafuka saboda kin lashe ko? Mu kuma mun rage.
To sannu ustaziya, an ji. To abinci dai akwai abinci a ci kawai kowa ya ci.
Yanzu aka zubar kare ya samu ya ci an samu lada. Almajiri aka ɗauka bashi an samu lada. Ke kuma ladan kike yi wa bakin ciki.
Gaskiya ne.
Kin gama lashe kwano duka kwano.
A dai ba almajiran dai.
Shi ne ai.
Kai ma mutum.
Can ta matsayin ke ba nuna almubazaranci kike ba ke fama da shi.
Munafuka. Haka wani.
Ki aikin ganki? To sai ki zuba ki tafi da shi.
A kawo min leda.
Karen kya ba.
Ki a bani leda a ganin masu.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce. Waɗansu na nema ba su samu ba.
Sweetheart. Baka tashi ba?
Allah yana gaji.
Ina kwana.
Lafiya lau gida.
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Ya aka yi?
Sweetheart, wata magana nake so mu da kai.
To. Ina jinki.
Kaga abincin gidan nan ya ƙare sweetheart, saura indomie kawai.
What?
Kuma ga bikin Hafsa next week za mu yi anko, kuma kuɗin anko ɗin 10,000 ne. Kaga kawaye na duka sun siya anko, ni kaɗai ban siya ba.
To na ji maganar abinci dai zan yi, amma anko ban yi alkawari ba. Saboda gaba ɗaya ni abin da nake da shi gaba ɗaya. Kin ga wannan? To su ne kuɗi na gaba ɗaya ban da su ba ni da wani.
Haba sweetheart, na ce maka fa 10,000 ne kuɗin anko na, jibi abin da ka bani fa. Fi sabilillahi me zan yi da wannan kuɗin?
Dalla ya mun shiru. Ba ni kuɗi na. Ni an ga miki mutum ba ni kuɗi na zalata. Bai. Ya gina lallaba ke ko an ga miki duk abin da ke da ƙawayenki ban ji ba ne. Ko kin ɗauke ni ban san me nake yi ba ne.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara.
Wai Nabila, na ganka kai shiru ne, me yake faruwa ne? Na ga duk ka wani canja, kai wani kurkur kurkur. Anya lafiya kuwa?
Ai babban abu ne. Dole ka ganni ciki aya matsama a duk inda ka ganni ba abin mamaki ba ne. Wato iyalina ne sun sako ni gaba. Gaba ɗaya ban ma san ta yaya zan faɗa maka yadda wannan matsalar take ba. Kai bari dai ka ji abubuwan da suke faruwa. Hakin ga Hasina, bikin nan dai gashi dai ana ta za a yi yanzu saura wata 2.
Haka ne. Amma ka san dai abin da na faɗa na ce kai mun shi za ka yi ko?
Kin gani. Ita rayuwar nan da kike gani yar a hankali ce. Kada idan baka da gashin wance ko baki da gashin wance kice sai kin yi kitson wance. Rayuwa mataki mataki take da shi. Ke kin fi wata, wata kuma ta fi ki. Haka ni ma na fi wani, wani kuma ya fi ni.
Haba Nabil. Duk maganganun nan na cika min lefe masu yawa shi yasa kake kawo min wasu maganganun da ba su da kan gado?
Wa'innan maganganun da nake aiko su ne masu kan gado. Saboda ita ce gaskiya. Me amfanin ka zo za ka yi ta mace za ka aura ƙarya, me amfaninsa?
Amma ni dai laifin nan gaskiya ya kamata ka kokarta. Ka san ina da ƙawaye sosai, ba na so a zo gidanmu za a zo ganin lefe a ga a ce ina ta gaya musu zan yi aure a zo a ga laifin da bai kai ya kawo ba. Ni ba na so gaskiya, ka yi dai. Ka san yadda za a yi.
To ai abin da zaki duba ki gane shine ni ke zan aura ba ƙawayenki ba. Saboda haka zan yi iya abin da zan iya ne kawai dai fatan mu Allah Ubangiji ya sanya albarka a wannan auren da zan yi.
Amin.
Shine babban magana. Shine kawai zance. Har ni zan zo in koma.
To shikenan.
To sai an jima.
Sai an jima.
Wai mutumi na yaya magana a wurin nan ne? Na ga kayi shiru fa, ko dai an sa rana ne?
Ah, ya Hausan ka ji ne shiru? Ka manta ne kuma?
Kare na manta ba.
To bikin nan fa gabaki ɗaya saura wata 2 amma kake tambaya na wai ya magana aure ka ji shiru.
Wata 2 kuma? Kai da Allah.
To tsaya wasa.
Ka ce lamari ya to ka san ba akwai dan abubuwan da na tanada za a dan abun nan, zan kira mai dan asharar la samu dai a dan yi abubuwa.
Tsaya malam. Ni fa auren nan yanayi na yanayin yadda za a auren nan ba wani magana ƙarya. Yar walima ce a zo a haɗa kowa ya shafa a mana addu'a a tashi.
Ka ji ai. Ka ji ai, ni na san dama za a zo gurin. Yanzu da an zo an ce za a dan yi lamura sai ka ce kai ina haba da Allah.
Ba haka ba ne.
Mu ma dai muna nan dai. Muna hanya, in lokaci yayi za mu dan motsa.
Eh. Eh, ai lokaci yayi. Tunda dama mun bi muka rage a wannan zugar. To yanzu fa kusan kai kaɗai ka rage tunda ni yan lokuta ne ya rage.
To yanzu ka je ka ɗauko aure baka da abin yi.
Eh.
Yanzu dan iya da ya tawo Hausa ai wuce zai auren nan ba gashi na ta fuskantar matsala ba saboda Allah. Ha ne.
Kakka wa ɗan iya sharri. Wannan dai ba shine zance ba. Kawai ni dai abin da nake so da kai shine kana ɗiban albashin nan.
To shi kenan.
To tunda ko ana ɗan ɗiban albashin nan a ɗan dai kukuta a samu in dai ana da yadda za a ciyar kuma da muhallin da za a iya zama.
To yanzu albashin nawa yake? Ga abubuwa ga kawai dai sha'ani Allah dai ba mu mata na gari na, amma dai maganar ba dai yanzu ba gaskiya.
A kafai magana. Amin ya Allah, ai mace ta gari an ce ita ce
Shi ne dai.
ƙarshen dai zance.
Yanzu kamata a dangin su madan nima a ɗan lalumomin wata a ciki tunda na ga ko ba ga wani.
Eh gaskiya ne wallahi, in dai ba ƙarya to za a zauna lafiya.
To shi ne ai.
To Allah ya samu dace.
Amin da alfarma amin amin hadimin lahi.
Allah ya samu dace.
Almubazzaranci, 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 almubazzara.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya.
Yanzu kake tafe?
Eh, barka da gida.
Barka ka dai.
Ina yini? Na gajiya.
Lafiya kalau, ina gajiya.
Mun sami ku lafiya?
Lafiya kalau wallahi gajiya. Yanzu nake magana ka a zuciyata wallahi.
Allah sarki.
Ashe kana tafe.
Dama na zo in gaishe ki ne sai kuma in ji maganar kai lefen nan a ina aka kwana.
Kai. An haɗa komai, ba abin da ba haɗa ba, kaya dai na arziki an haɗa komai, babu ce kawai babu.
Alhamdulillah.
An haɗa komai wallahi na arziki.
Allah sarki.
Ran nan ma ai yarinyar ta zo ta gaishe ni. Wallahi.
Allah sarki.
Ta gaishe ni wallahi. Sai dai kuma yarinyar nan fa na fa ga idanta a tsaye ike. Anya yarinyar nan ba za ta yi maka wayo ba kuwa?
Ai abin da zaki duba Hajiya shine akwai bambancin mu yaran yanzu da kuma ku mutanen da. Kuma sai nake ganin kamar zuwa da ta gaishe ki ta kyau.
To ai kai ne ɗin dai shiru shiru ne kai ruwan mummunai gare ka, kuma na ga idanta a tsaye ike.
Wallahi babu komai Hajiya, kawai dai yanayin zamanin ne haka.
To shikenan.
Kawai dai ai ta mana addu'a.
A addu'a ai kullun yin ake. Kullun addu'an nan yi ake. Kullun yin addu'a ake, sai dai Ubangiji Allah daidaita ku. Ubangiji isa matarka ce ta arziki. Ba ka wahala.
Sai wani abu da
To dan albarka. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Saka gama da duniya lafiya.
Amin Allah.
Maka albarka.
Nabil, nace ka kama mana Minat Events, ka ce ba haka ba ne, ka kama mana nan ka ce ba haka ba ne, ya kake so na yi da kai?
Hasina, wai kin san me ake nufi da aure kuwa? Aure fa wata rayuwa ce da ake so a yi ta dindindin mutuka raba. Aure ba abu ne da ake sa ƙarya a cikinsa. Na gaya miki cewa ni ina yin abu ne daidai da abin da zan iya. Ƙarya da ke gani ramin ƙwararre ce, a ƙora take, ita kuma gaskiya ba za a taɓa ƙure ta ba. Saboda haka ki haƙuri, ki amfani da iya abin da kika ga na kawo muku ko kuma na baki.
Kai koyaushe in an yi magana sai ka ce gaskiya gaskiya gaskiya. Ka san fatin nan fa dole sai an yi shi. Kawai ka kama mana season 7 kawai.
Shikenan, naji. Ban ce zan yi ba, ban kuma ce ba zan yi ba. Amma dai zan duba yiwuwar abin da zai yi. Kin gane ko? Ni zan koma.
Shikenan.
Sai an jima.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida?
Sweetheart.
Ai gani ne kin yi wanka kuma na ɗan duba wurin cin abinci ban ga komai ba. Shine na ga ya kamata ki tashi mana ko ɗan indomi da kwai haka ɗan ɓararraka mana mu ɗan rage zafi.
Kai sweetheart, na tashi da ciwon ciki ne. Kawai mu je restaurant mu ci abincin mu.
Sannu. To ai tunda ciwon ciki ke yi bai kamata a ce mai ta zirga-zirga da ke a waje ba. Zai kyautu ki zauna kawai ko da a kicin ɗin ne sai ki ce ɗauko albasa, ɗauko tarugu, ɗauko magi har mu kammala. Ko?
Haba sweetheart, ina amarci in shiga kicin? Ba kai kuwa dan Allah mu je restaurant kawai mu ci abincin mu.
A'a, ba restaurant ɗin ba ne ban san zuwa. Ni ban san ƙattun banza ne sai ta kallon ki. Kin gane?
Please, yau kaɗai za mu je restaurant ɗin.
To, shikenan. Ba damuwa.
Yawwa sweetheart ɗina, Allah ya bar mun kai. Wani kicin. Ina amarcin shiga kicin.
Almubazzaranci, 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 almubazzaranci.
Ƙawata kenan.
Okay, ƙawata.
Sai shani kawai kike ta yi.
Haba ƙawata. A hakan?
Gashi ya nuna a jikinki?
Haba, haba. A wannan halin mazajen namu ke cewa jikina yayi kyau ƙawata. Kawai dai faɗa kike.
Yi mana, ba ki ganki ba ne? Ai ni yanzu tun da kika ɗora ni a layi ƙawata. Ai ni yanzu ba na ɗaga mishi kafa.
Ba ke kika tsaya sanya ba dama?
Tun ran da kika ɗora ni akan network na gaya miki wallahi yanzu sai abin da na ga dama nake a cikin gidan nan.
Shi yasa fa ni fa bana tausayin maza fa.
Wallahi kuwa.
Ni bana tausayin namiji. Idan ya san ba zai iya riƙe ni ba, ai ba zai auro ni ya kawo ni gidansa ba.
Oho, shine ai gane mini hanya.
Ke ma faɗa kike yi. Kina mace kullum ki ta mitan mijinki mijinki.
Wallahi kuwa.
Kin san ƙawata me wannan?
Ban gane ba.
Mota aka sai mana.
Mota? Dan Allah. Allah sarki. Wallahi na taya ki murna ƙawata. Ina ma a ce ni aka siya ma motar nan.
Ke ma wata ran Allah da zaki shiga ai ƙawata.
Ƙawata baki san mijina ba ne.
Ina yi tsammanin zan samu ne.
Baki san mijina ba ne. Mijina fa ba kamar irin mijinku ba ne fa.
Ke ki daina faɗan haka dai, ki daina raga masa ko kaɗan wallahi. Idan kina raga masa shi yasa yake miki haka.
Lallai kuwa.
Nabil zai dawo ya same ni a cikin gidan nan, ya zama wajibi ya siya mana mota a cikin satin nan. Haba, wani irin abu ne haka? Kawai sai ita ƙawaye na suna kan mota da sauransu, ni in fitan hau a Daidaita Sahu.
Ai sai a hankali ke dai. Barin tashi ƙawata in tafi. Ina da ayyuka a gida, in je in ɗan ƙarasa.
Shikenan, bari in raka ki.
To ƙawata.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya dai? To tashi ki zauna mana. Yawwa. Lafiya kuwa?
Lafiya mana.
A'a, yanayinki bai nuna lafiya ba. Me yake faruwa?
Haba, Nabil, ni ba baiwa ba ce, amma na ga kana neman ka mai da ni baiwa a cikin gidan nan. Ni matarka ce fa.
Baiwa kuma? Haba amarya. Fito mu a mutum da Allah da me yake faruwa.
Nabil, ba za ka iya siya mana moto ba, ko da 'yar ƙaramin motar nan sai ka siya mana mu dinga fita anguwa da shi. Ga mijin ƙawa ta siya musu moto kwanan nan. Haba, wani irin mako ne haka?
To, ni dai ban sai miki mota ba ko? Ni dai ban sai miki mota ba. To ina ganin tunda kina son hawa motar nan, me zai hana ke ba za ki siya da kuɗin ki ba?
Nabil, inda ina da kuɗin siyan moto da ba zan siya moton ba, don na tambaye ka ka siya mana moto shine zaka gaya mun magana?
A'a, ba magana ba ne. Gani na yi yanayi na, yanayin ƙarfi na, iya abin da nake na yi, iya abin da ya kamata a ce na yi. Sannan wannan maganar motar da kike yi, ko ina da kuɗin siyan motar nan fa sai na ga dama zan sayi mota.
Nabil, inda ina da kuɗin siyan moto da ba zan tambaye ka ba, ko magana zaka gaya min don na ce ka siya mana moto?
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara.
Wai mutumi na, ya iyali, ya madan ne? Na ga yanayinka ya canja, anya lafiya kuwa?
Kai, malam fa ba sauƙi.
To me yake faruwa?
Wai wannan yarinyar ne fa Kadiba. Ni ma wace motar nake hawa? Wai ce min ce tana so in sai mata mota saboda ta ga dukkanin ƙawayenta suna hawa mota. Ka ji hauka fa.
To ai in banda abinka, wannan ai yaran ta ce irin ta mata, yanzu kai biye mata za kai? Wannan motar da ta ce ka siya mata fa ba mamaki ta je gidan ƙawayenta ne ta gani, ita ma take da buri.
Malam Ahmadu, wani yaranta? Kadiba yara ƙanana da aka aurar da su da ba su kai shekarunta ba, haka suke yi su?
Abokina, haka mace take. Ita yanzu a tunaninta tana ganin cewa kana da shi ya kamata kai mata. Kai kuma kana ganin cewa ƙarfinka bai kai kai mata ba. To fahimtar ta ce haka, tunanin ku ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Amma ni dai dan Allah shawarar da zan baka abokina, in dai wannan ne kar ka ɗauke shi ma ka saka ka sashi a cikin ranka. Ka gane me nake nufi? Ka yi haƙuri ka bi ta hakan. Eh, zan siya miki shi da in ta ga ba siya din ba, ai yau ma ta san yau.
Eh, haka ne gaskiya.
Ka gani shine kawai, amma dan Allah wannan maganar kar ka ɗauke shi ma ya zama wani issue. Ka san mata sai haƙuri.
Kai. Wato Ahmad, ka san me yake burge ni da kai? Duk lokacin da na shiga wata cakwakiya na kasa samo mafita, da na zo gare ka sai ka bani mafita kuma mai ɓullewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya dama da ya ce idan za ka yi abota, ka yi abota da mutumin ƙwarai, saboda lallai zai dinga ƙoƙarin sanya ka a hanya. Kai, gaskiya na ji daɗi. Akwai ma wani hadisi ne ko da aka ce idan kana da aboki mutumin ƙwarai ya shiga aljanna bai ganka ba, zai tambaya ina wane yake, aboki na mun rayu a duniya, mun yi zama kaza, mun yi maza kaza, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to a nemo wanan. Sai ga ta dalilin kyakkyawan aboki da yake da kyawawan manufofi da mu'amala, kai ma ka samu rahama Ubangiji.
Wallahi tallahi shi yasa wani zubin kai irin wannan maganganun sai riƙa jin na yi sa'ar abu.
Haka ne, amma kai ma fa ba wa iya faɗin gaskiyan ba, ya kamata a ce zuwa yanzu kai ma fa kai auren nan fa.
Kawai ni ma a lalumomin irin taka.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara.
Hasina!
Hasina!
Na'am.
Dan Allah dan san annabi, wannan wani irin abu ne. Hasina, wannan irin hauka ne. Diba irin abincin da kika yi fa, ina za a kai wannan abincin?
Haba, ya za ka shigo gida ba sallama, kawai ka shigo kicin kai tsaye kana ta kwala min kira haka? Gaskiya ni ba na son ka, ka daina min haka.
Wai kin san wahalar da nake a wurin aikin nan ko ɗauka kike kawai ina zuwa tsinto kuɗi ne a ƙasa ko a bola? Sai na wahala, sai na san me nake yi nake kuɗin nan tattala su ake yi.
Ƙawaye na ne suka zo fa, na musu girki, ragowar ne nan.
Wai kun ma ci abincin wannan raguwa kai saboda tsabar wulakanci, Hasina? To baki jin gaya miki. Ita rayuwar nan da ke gani ba lalle ba ne abin da kake so ka same shi. Akwai wahala, wannan abin sai ka buga nan, ka buga nan, ka buga nan. Almubazzaranci kwata-kwata bai da kyau a addinin mu.
Ni ba na son haka, in an yi magana ka ce abinci abinci, gori kake min. Ai gidanmu ma girki muke yi, ba wai ba ma cin abinci a gidanmu ba. Ni ba na son haka, haba.
Ba matsala ta abincin gidanku ba. Ina gaya miki magana ne akan matsalar ni abin da ni nake siyowa, ba matsalar abincin gidanku ba. Ai ban ce ba kya cin abinci a gidanku ba, ko na faɗa?
Dan Allah ka yi haƙuri, ka ji?
Gaskiya ba na son irin wannan, kar ki ƙara min haka.
Almubazzarati, almubazzarati, almubazzarati.
Ƙawata kenan. Kwana biyu kin guji mutane.
Wallahi abubuwan ne sun yi min yawa.
Sai a hankali, manyan gari.
A ina kika ga manyan gari, ƙawata? Kin san abubuwan ne wallahi gaba ɗaya ayyukan ne sun min yawa.
To, ya za a yi?
Wallahi. Amma kin san bikin ƙawarmu ya kusa kuwa?
A'a, bikin Asma'u ɗin ya kusa ne dama?
Shi yasa na ce bara in zo in nuna miki anko. Ko za ki saya? Wallahi kin gaba ankon, shi yasa na ce bari in kawo miki in nuna miki kiga.
Kai, gaskiya amma kayan nan ta yi kyau. Nawa kenan?
30,000 fa.
30? Gaskiya ni dai kawai sai dai ku sa ni a jerin wayanda ba su da anko.
A haba ƙawata, za ki faɗa haka?
Yanzu fa kwata-kwata da ai bikin Hafsa bai wuce sati 2 ba. Yanzu ina koma na ce mijina ya bani kuɗin anko, na san dai ba ƙaramin tashin hankali za a yi ba. Wancan maya muka yi da shi.
Haba, har kin sa gwiwa na yi sanyi. Sai ka ce ke ba mace ba kina tsoron maza haka?
Ba za ki gane ba ne, mijin nawa ne sai a hankali. Ban san wani irin mutum ne ba wallahi.
Haba, ai ko wuta ne shi.
Shikenan, bari dai zan yi iya ƙoƙari na in gani, Allah ya sa mu dace.
Gaskiya dai gwara dai ki ƙoƙari dai ƙawata.
To shikenan, kai amma kayan nan yayi kyau.
Wallahi kayan fa sun yi.
Wallahi.
Almubazzarati, almubazzarati, almubazzarati.
Wai ke me kika ɗauki aure ne? Kin ɗauka aure abin wasa ne?
Haba. Inda ban san darajar aure ba, ai da ba zan aure ka ba.
In dai ni ne mijin, idan kuma har zama na kike ankon nan ba zan yi ba. Wai duka duka yaushe ne ankon ne?
Don kawai nace kai min anko Asma'u shi yasa kake min magana a'a ban san darajar aure ba da sauransu.
Mijin nan naki guda nawa ne? To idan dai ɗaya ne ɗaya zan yi. Ina fata kin gane.
Ba wai bikin nan gobe ne ba. Ƙarshen wata ne, na san ba yi albashi ba. Gaya maka nake yin an yi albashi sai ka tanadi kuɗin.
Wai duka duka yaushe na miki ankon nan? Kwata kwata ko sati 2 ba a wuce ba. Na yi wannan ankon. Na ce miki wannan ba zan yi ba.
To ai wancan na bikin Hafsa ce, wannan kuma na Asma'u, duka kuma sun yi bikin aure na. Kaga ya kamata dole kuma ni in yi bikin anko bikin su. Gaskiya ba zai yi ba. Haka kawai.
Almubazzarati, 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 almubazzara. Almubazzarati,
Wa alaikum salam. A'a. Ƙawata.
Ƙawata ya gida?
Lafiya ƙalau, san da zuwa.
Yawwa, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Lafiya lau ƙawata. Kwana biyu.
Wallahi lafiya lau.
Ƙawata, ya na ga jikinki ya sanyi haka?
Wallahi ƙawata, mijina ne baya nan yayi tafiya. Shine na zo don Allah ki ɗan ara min shinkafa kafin ya dawo.
Ayya ƙawata, shi yasa jikinki ya sanyi haka? To, mu ma abincinmu ya ƙare saura kaɗan. Amma sai mu raba da ke. Taliya da indomie ɗinka sai in ɗiba miki rabi, ni kuma in yi amfani da rabi. Amma ni fa Ba aro na baki ba, kyauta na baki, kin wuce aro a gurina.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki.
Amin, ina zuwa.
To.
Almubazzaranci, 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 almubazzaranci. Waɗansu na nema ba su samu ba.
Sweetie na, abincin gidan nan fa ya ƙare.
Me?
Na ce abincin gidan nan ya ƙare.
Kin san me yake cewa kuwa?
Ai ragowar bai wuci wanda za a dafa yau da gobe ba.
Idan har ragowar bai wuci a dafa yau da gobe ba, ina abincin da aka ce wata ƙauke ta ce ki ara mata, kika ce ke ba za ki ara mata ba, ta riƙe kin ba ta kyauta. Ƙwarai. Sai ki ce ta dawo miki da sauran.
Ni me yasa kake min haka ne? Me kake nufi?
Wai me kike so ki ɗauke ni ne? Me kike so ki maida ni? Ko an gaya miki duk abin da ke ban sani ba ne? To ina laba ina jin ku, duk abin da kuka a kunne na ku kuma ido na ku kai. Bari ki ji. Kar ki ɗauka wannan shiru-shirun da nake miki kamar ban san me nake ba. Ina tunanin zaki gyara yau ne ko gobe. To wannan damar da nake ta baki ya isa haka. Zan nuna miki ko ni waye.
Almubazzaranci, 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 almubazzaranci.
Gaskiya dai amma Hasina ta bani mamaki, bai kamata a ce ta yi haka ba.
Ta, ai in dai Hasina ce. Abin kan ni kana san nan ganin abin kamar almara. Amma ka san me? Ni fa na yanke hukunci aure zan kara.
Ah, aure kuma?
Allah kuwa.
A to in dai haka ne ni ina tare da kai, ka san dole zan yi supporting ɗinka.
Yau.
Duk abin da ka zo in dai na san mai alkhairi ne dole in bi ka. Haba.
Ka kuma san wa nake ganin ya kamata in aura?
Sai ka faɗa.
Ƙawarta Khadija.
Khadija?
Ƙwarai.
Khadija dai Khadija?
Khadija dai da ka sani ƙawarta. Saboda tana da hankali ga natsuwa irin wannan ne sa'a sai ka gani na fita daga wancan ƙangin da nake ciki.
To amma kana ganin ba matsala kuma?
To idan ma da matsala ba ita ta janyo ba? Ai ita ta janyo. Kawai abu ɗaya ne zan yi ƙoƙari in je in samu Hajiya in sanar da ita halin da ake ciki in ji na bakinta. Ko ya ka gani?
Eh to hakan ma shawara ce, ka san da abin da za mu ya kamata mu sanar da magabatanmu.
Gaskiya ne.
Amma za ta ji haushi.
Ah to kai ta ji haushi, kai bari ma ka gani, bari in maza in je in sanar da Hajiya duk halin da ake ciki zan zo in gaya mata.
Sai ka dawo To ina jira.
Insha Allah. Abubuwa ne sun ƙi sun ƙi cinyewa. Wannan dalilin yasa na ga ya kamata in je in ƙaro aure, gaskiyar magana Hajiya.
To a bar zancen auren nan. Ni dan haka nake alfahari da kai. Saboda duk abin da za ka yi sai ka zo kai shawara da ni. Shi sa nake maka addu'a.
To shikenan Hajiya, tunda maganar aure kin ce a bashi.
Eh, a bashi.
Na bashi insha Allah.
To tunda ta zama almubazzara, ka ɗauko abincin nan ka kawo shi inda nake. Ka dinga ɗeban mata na kwana 2 kana kaiwa, in ya ƙare sai ka zo ka kuma ɗiba.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu nan ma zan fara ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. Maza in je saboda ban ma so in ɓata lokaci a fara.
Sai na dawo. Maka albarka. Allah ya maka albarka.
Assalamu alaikum.
Ha, mutum na ina ta jiran ka ƙara so kenan.
Wallahi na ƙara so.
Ya kuka yi da Hajiya ne?
Ai wato ka san manya. Ita Hajiya ce mun ta yi kar in sake ta. Amma sai ta gaya min cewa idan na siyo abinci yanzu in kawo gidanta sai in dinga ɗiban mata loka bibbiyu. In yau na san zai ishe ta kamar kwana 2, in ya ƙare gobe sai in ce mata a zuwan da ina auno mata. Kila wannan almubazzarancin da ake mu samu sauƙi.
To kaji abin da nake gaya maka shine wannan ake kira duk abin da babba ya hango yaro
ko ya hauri mi ba zai hango shi. Gaskiya
To shine magana da nake gaya maka. Yanzu abin da ya kamata mu yi sai mu jira mu ga abin da zai wakana, ka gane? Saboda muka ce za mu yi gaggawa tunda yanzu ga shawarar Hajiya za mu zo kuma mu abin nan.
Ah, ba dole ba.
Yanzu mu je mana, mu je mu karɓo saƙon na abin
To mu shiga, mu shiga, mu shiga. Ita harkar nan.
Ka san faɗan iska jiya fa. Wai ya ɗinka kayan nan amma.
Gaskiya Nabil, abin da kake min a gidan nan baka min adalci, baka kyauta min a gidan nan. A ce a matsayina wai miji na awo yake yi? Gaskiya baka yi ba.
To ai gani ne awon nan ba wani abu ba ne. Idan kuma kin ga na yi awon nan, kamata yake duba dalilin yin awon. Da can awon nake yi, ba katans ɗin abubuwa nake so da buhunhuna ba, me yasa na koma yin awon?
Na ji, in dai batun rabar da abincin da kace ina rabarwa, to na ce maka na daina.
Awo. Ashe abin iskanci ne ma, kin san me kike yi. To bari ki ji. Idan ma zan dawo da ci gaba da siyo buhu, to ina ganin in zan yi ma ba a wannan watan, maybe sai watan da za mu shiga. Ba kuma cewa ne zan yi ba, cewa ne fa in zan iya.
To ni dai a daina min awon nan, ba na so gaskiya, ba girman ka ba ne.
Kin ga ita rayuwar da kika gani up and down ne. Wata rana ki ji ka cikin sanyi, wata rana cikin zafi, wata rana cikin wadata, wata rana cikin rashi. Dama a haka duniya ta ginu. Saboda haka dole sai ka dinga kula ka gane ya rayuwa take, ba wai kawai ka dinga yin lissafi iya son zuciyarka ba. Ni wallahi so nake ma in dan sha gari, shi nake marmari yau.
Gari kuma?
Eh.
Ni dai ba zan sha gari ba.
A in baki ji na ce mu sha gari ba, cewa ne ni ina son in sha gari.
To in zaka sha gari sai ka je can ka sha gari, amma ba dai a gidan nan ba. Haba.
Amarya, amarya. Allahu akbar. A'a. In fa kika daure kin fi kyau.
Ka yi haƙuri Labi, za ta daina. In kuma bata daina ba, ba ta da hankali.
Wato Umma, ni abin da yake bani mamaki, Hasina ne tana yin abu inda kika san wata karamar yarinya, kwata-kwata babu hankali da tunani a cikin lamuranta. Kwata-kwata babu hankali.
To ka yi haƙuri, na san abin ne da ciwo. To ka yi haƙuri, na san abin zai wuce in Allah ya yarda.
Haka ne. Ai duk muna fatan gyaruwarta.
Amin. Allah ya maka albarka. Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari. Yarinya duk ta rikirkita min wannan yaro haka.
Amina Allah, ke ma ki haƙuri Umma da yawan ƙarar da nake kawo miki.
Babu komai.
Ni zan tafi.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya kiyaye. Allah ya ba da sa'a. Allah ya yi albarka.
Kai dai mutumina ba ka da aiki sai zuwa gidan aboki kawai ɗibi girki, an kuma ƙin aure.
To ya za a yi? Haba abokina, kwantar da hankalinka. Me kake tunani baka na zuba? A in dai magana ce ta aure, ka sha kurumin ka, kada ka damu.
To dama hankali na a kwance ki tunda ban kashe kowa ba. Ni dai ina so in ga da kai da Ahmadu kun yi aure, wallahi in kuma dai ku ji me ake ji a auren nan.
To shi kenan, kwantar da hankalinka. In dai magana ce ta aure ko, to insha Allah za mu yi.
To yanzu gobe ƙarfe nawa za ka zo?
To ina tunanin dai zan zo gobe insha Allah misalin ƙarfe 7.
Bakwai?
Yi mana.
A wallahi 7 ba zan buɗe ƙofa ba. Me yasa ka zo min da sassafe sai ka ce biyan bashi?
Ban gani ka ina banka bashi ba.
A wallahi in dai kana son ka zo kuma abu yadda ya kamata, ka zo da rana ka ɗibi kaji, ka ɗibi taliya malam. Amma dai in dai da safe ne, Allah ba za mu yi girki da kai ba. Kaga na gaya ma gaskiya.
Kai ba ka ce fa ina son in ji abin da ake ji ko, shi yasa nake so in zo ƙarfe 7. Abin da aka ji aka rage ni ma in ci.
To wallahi ba za ka shigo ba. In dai ba da rana ba ne a bar wannan zuwa.
A ai man afuwa in zo mana.
A wallahi ba za ka zo da safe.
To shikenan, ba matsala, abin da ka faɗa zai yi din, ba matsala.
Da rana ka zo ka ci abinci san ranka malam, ka ci kaji, ka ci komai.
Da rana?
Allah in dai ba a yi wannan harkar ba, ina gaya maka, ina maka zance.
To ba matsala.
Almubazzarati, almubazzarati, almubazzarati.
Aminu alaikum assalam. A'a Mutumin.
Abokina. To yadda na cika alƙawari.
Ai har na fara tunani ya ce to azhar din tayi ko haushi ka ji na ce ka zo da azhar ne.
Ina ba magana haushi da nake. Sai abin da nake buƙata shi aka yi maka.
Allah ya sa dai baka ci komai baka zo gidan nan.
A ina mana zan zo zan amarin yabi girki, ai ba abin da na ci.
To alhamdulillah. Dan idan ka ci ai ka cuci kanka. Hasina! Ka san amarya sai Hasina! Ka san amarya kai bacci dole akwai gajiya. Amarya, amarya. Ai bako aka yi. Ai wannan shine bakon.
Ina wuni?
An wuni lafiya amarya?
Lafiya ƙalau.
Shine bakon, ai sai aka mishi abincin ko?
Gaskiya ne abokina.
Kai da ci.
Allah.
Allah.
To na ruwan Allah. Kaga yanzu ka ɗibi taliya.
Eh?
Ka ɗibi kaza.
Eh?
Ga salad.
Eh? Ni kadai? Sani fa.
Eh.
Irin wani abubuwan da ke gani. Ya zama dole ne ma kana tsawa ni ma in.
Wa alaikum assalam. Yawwa. To.
Wato kana ji na?
Ruwa ko zoɓo ya zo.
Wato abokina, wato irin wannan abin da na gani shi kan ƙara ƙara mini ƙaimi akan cewa lalle kan in tunkari aure da wuri-wuri.
Ka san ita rayuwa an wahala tare, an ci gwagwarmaya tare, to tunda yanzu daɗin ya zo Wannan shine aminantakan.
ya kamata ma a ci tare. Allah! Gaskiya ne, wato yau zan kwashi girki.
Shi sa na ce maka kar ka sake ka ci abinci.
Ɗauka ban ci ba.
Kar ka sake ka ci komai.
Saboda na san yau an mun tanaji fiye da yadda nake tunani.
Wallahi to haka yake, saboda dama irin haka yake son ana tare dai, tunda an yi rayu ba daɗi baya, to a rayu kuma daɗi tare.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine ake kira zumunci, kuma shi ake kira aminantaka.
Wannan gaskiya ne. A yanzu ina cikin kwanciyar hankali domin na tabbatar da cewa kai yau zan yi girkin amarya ba.
Allah.
Allah.
To na ji ta shiru kuma kila.
Kai dai wallahi abokina kafi a zarbi ka ba a hankali ma. Wani shi ina jin akwai shirye-shiryen da take fa ta zo mana da su fa.
Allah.
Allah.
Kai. Hasina! Ko da yake ka gane, bari in je in dan taya ta, kila abin ne yawa in taya ta ɗaukowa.
Aikin banza, aikin kufi, za ka ci kaji, za ka sha soɓo, za ka ci komai da komai. Kin bar ashi kunu aka fara kawo ma. Ka ai ni abun kunya ne mai zo tarar da ni ana. Har yadda ya aje kayansa haka anan zai zo ya tarar da shi, don kan fice zan bashi waje. Banza aikin wofi. Banza aikin wofi.
Tun da naga an canza muku nan wuri, kayan na buɗe ya gano kunu.
Kan biyan bukatun ki ya dage don cikar farin cikin ki, gashi ki ba kya alkinta duk abin da ya kawo.
Aminu alaikum salam.
Ya tafi ne?
Eh, ya tafi. Ya tafi. Ka ji garɗi, kunu ya yi daɗi gaskiya.
Allah?
Sosai kuwa, baki ɗanɗana ba ne? Kwai. Wallahi kunu ya yi. Ki san me nake so ki min yanzu? Ina so in fita ne, ki ɗan samu ruwa in watsa ruwa in shirya zan ɗan fita.
Ina za ka je kuma daga dawowanka baka huta ba za ka fita?
Akwai abin da nake so in yi, kuma ina so in je in gaida Hajiya. Ba wani daɗewa zan yi ba.
Shikenan.
Ai kunu ban taɓa sanin kin iya kunu ba. Shi ne, amma tun da muka yi aure har yau baki taɓa yi ba sai yau.
Yayi.
Ka Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Baki ce amin ba.
Amin.
Yawa. Wato Malam Ahmadu, abin da ke tafi da ni shine dan Allah na zo ne ina so ka taimake ni ka ba wa Nasir haƙuri, saboda ya zo gida abin da ya faru ban ji daɗi ba. To ka san halin mutumin da fushi.
Kai ma dai Nabilu, wallahi baka fama da irin wannan abu. In dai don wannan problem din ne, ai zan samu Nasir mai magana. Shi ma fahimtar ka ne ba. Ka san ni da kai fa mun zama yan uwan juna.
Sosai, a magana yan uwa ai kowa ya riga ya san haka.
Ba komai wallahi.
Gaskiya ne.
Ba komai fa.
Gaskiya ne.
Ina ta ma wata magana ce.
A wallahi ita ce kawai dai waya magana karatun nashi dai yana nan ana ta fama.
Wallahi karatunsa ya kammala. Ya ma yi defense, kawai result zai koma ya karɓa. Wallahi tallahi.
Allahu akbar.
Wallahi.
Ce shikenan Malam Nasiru sai masters kuma.
A sai Nasiru, ai Nasiru an samu abin da yake so, mu kanmu da dama me ya kamata ba kuma za a yi ba.
Wallahi tallahi malam, ai yanayin ƙasar ce.
Ƙasar ce haka wallahi, karatu ya tsada, ana fama da yadda za a rayu, asibiti, wa abubuwa sun yawa. Dole ce ma ya sa maka ɗan haƙuri.
Ba komai. Wallahi na ta ma in dai don wannan ne ba komai, zan same shi za mu yi magana. Kar ka damu, bari in je cikin abin nan.
To na gode. Eh, ya kamata, ya kamata. Na gode sosai.
Sai na fito za fa.
Na gode, na gode.
A'a fa.
Madalla.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara. Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara. Waɗansu na nema ba su samu ba. Gashi ke kin samu. Me gidanki baya yi miki ƙwauro. Komai kin kace mishi ya kawo.
Hasina! Hasina!
Kan bukatun ki ya dage don cikar farin cikin ki gashi ki ba kya alkinta duk abin da ya
Kawo abun arziki. Masha Allah. Yaya gida?
Lafiya.
kawo.
Saki jiki mana, tsaraba na siyo na gero na kawo abu da za a yi abinci, na ga kin hahaɗa rai.
Gero? Me za a yi da gero?
Me aka yi da shi jiya, me kika bani na sha?
Abincin rana fa?
Ai shi kunu da kika gani amfani gare shi a jiki. Da rana kika bani kunun nan, shi za a ci gaba da yi a gidan nan saboda mahimmanci da amfanin tsabar hatsi a jikin ɗan adam. Na ji daɗin wanda kika bani jiya in gaya miki.
Ka ma zo da renin hankali wallahi.
A'a. To ki hankalin kika rena mun je da kika yi min kunu, ina ce kin mun ne dan in ji daɗi. Ah, na ɗiban miki wannan ne saboda tsaro. Gobe in za a yi na gobe zan ƙara ɗiban miki wannan, zan je in ɓoye shi a ciki. Ai kunu na da matuƙar amfani. Ya Allah.
Ha! Wallahi ba za a yi kunu a cikin gidan nan ba. Ha! Wallahi. Ka fito ne, wallahi ba za a yi kunu a gidan nan.
Almubazzara ce, almubazzara.
Sannu ƙawata.
Sannu Aisha.
Ya kike kwana biyu?
Lafiya
Ni ko a wayan ma na daina jinki.
ƙawata, na shiga wani yanayi.
Kin ganki ko yadda kika koma gaba ɗaya kin lalace kamar ba ke ba?
Yau fa kwana 10 kunu muke sha a cikin gidan nan.
Kunu?
Ƙwarai kuwa. Na gaya miki mijina ya rufe sto. Ba girkin da yake a gidan nan, ya ce sai dai mu yi ta shan kunu a gidan nan safe, rana, dare, kowane rana kunu muke sha ya kwana 10.
To Allah ya sauke. Gaskiya an ba za ki iya ba ki tafi gidanku.
Gaskiya fa kin kawo shawara.
Ki tafi gidanku dan lafiyar ki ya aura. Kina zama wata sai dai ya je ya kai ki gida ya karo wata. Fi sabilillahi.
Gaskiya ne. Na gaya miki kunun ma kunun tsamiya ba gyaɗa ba komai a cikin kunun nan. Haka nake ta gabzan kunun nan a cikin gidan nan. Yau in ya dawo in bai canza abinci ba kawai gida zan tafi.
A'a gaskiya kunu ai ba abinci ba ne. Kunu ai ruwa ne.
Haba. Aisha, ina cikin wani yanayi wallahi. Kunu fa nake sha. Kunu fa. Kunun ma ba kunun gyaɗa ba. Kunun tsamiya.
Gaskiya ki koma gida. Saboda in kin mutu iyayenki ne suka yi asara ba shi ba.
Bari ma in kawo miki ragowar ki gani.
To ikon Allah.
Kin ganta ne?
Kunu?
Wallahi.
Kila ko kyakkyawan suga babu a ciki.
To sigan ma baya siyowa sai dai ya siyo ɗan kaɗan. Rabi zaki sa hakan zaki sha.
Ki ce baki iya ba shikenan ba.
Amma ƙawata kin kawo shawara amma aikin gama ya riga da ya gama. Ya zan yi? Ni na fara dama kunun nan.
Almubazzara ce, almubazzara.
Aminu alaikum salam. Amarya. Ya aka yi?
Wai me za a dafa ne?
Abin da aka saba dafa mana, ai shi za a dafa.
Ban gane abin da aka saba dafawa ba. Kunu fa?
Ƙwarai.
Haba Nabil. Yau fa kwana 10 fa kunu muke sha a gidan nan.
Haba. Fadda abinki, ki diba ni da kika bulbul kike ta wani sheki. Ke kin san amfanin kunu a jiki kuwa? Ni fa ban san amfanin kunu ba sai ranar da kika fara yi min wannan kunun.
Sannan na je na yi bincike akan shi, na gano ashe kunu yana da wasu sinadarai da duk ba mu san shi ba. Kai, gero na da amfani a jiki ƙwarai.
Gaskiya ni ba zan sha kunu ba. Tafiya zan yi, ni ba zan zauna a gidan nan ba, gidanmu zan tafi. Haka kawai ka kashe ni da kunun tsami, wallahi ni ba zan tafi, ba zan zauna ba, tafiya zan yi.
A'a, ki haƙuri. Me na wani tafiya? Shi ban ga mutum ya tafi to sai an mishi laifi, ni kuma na san babu abin da na miki, saboda haka ki dawo ki zauna, ba faɗa maka ko wani abu balle ki ce za ki tafi.
Wallahi tafiya zan yi, ba zan zauna a gidan nan ba, wallahi gidanmu zan tafi.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce,
Umma ta gaida shi.
Hajiya.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lafiya Hasina, da kuka da sallama gaba ɗaya haka?
Hajiya, Nabil zai kashe ni.
Nabil zai kashe ki, me yake faruwa?
Yau fa kwana 10 Nabil kunu yake bani a cikin gidansa. Kunun ma ba kunun gyaɗa ba, kunun tsamiya.
To shi kunun yake sha ko yaya, ko ke kaɗai yake ba kunun?
Eh.
Dan ƙari. Ashe yaron nan maƙetaci ne ban sani ba. Muna ganin sa haka sumi sumi kamar mutumin kirki. To ba zai yiwu ba. Kashe ki yake son yi? A ina mutum zai rayu da wani kunu sai ka ce wani mara lafiya? To kin san abin da za a yi, guri za ki nema a nan ki zaman ki, bari malam ya zo. A jera mai wannan bayanin mu ji shi kuma irin hukuncin da zai yanke. Ai ba za mu lamunci wannan ba. Wannan irin kisan mun muke shiga ciki. Ka ji yaro muna yaban ka sallah kana nema ka kasa alwala? A'a. Ashe yaron nan ba shi da kirki? Tab dijan da sake an ba mai kaza kan kaza. Zai zo ya same mu a cikin gidan nan. Nemi guki zaman ki.
Nabil, in baka kyauta ba. Yau Hasina kwananta ɗaya a gidan nan har da wuni. Amma baka biyo ta ba sai da na ɗaga waya na kirawo ka sannan ka zo. Ba haka ya kamata miji ya kasance tare da matarsa ba. Duk lokacin da matarsa ta yi fushi ta bar cikin gidansa ko kuma shi ya ce ta je gidan zai zo, to kamata iya biyo ta sai ya ga ta zo, in ya so ko fushi yayi sai ya koma daga baya sai a ɗora magana.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shi da abin da cancanta yi. Sannan
Na yi laifi Abba, ai haƙuri.
To ba ku. Sannan Hasina, abinda Nabilu ya faɗa ya ce ya faru a cikin gidansa, haka ne ya faru? Ina tambaye ki, haka ne?
Haka ne Abba.
Shi kenan kuwa.
To, shi kenan. Nabil, abin da za a yi, ka je ka saurare tukuna har sai ina kiranka.
Can Abba.
To, a yi haka?
Sai an jima.
Kuma
To shi kenan, a je a yi ta haƙuri ko? A yi haƙuri fa ka ji?
Ya haƙuri ya gama.
Ban fahimta ba. Ka ce ya tafi, ita kuma ka ce ta je ta zauna.
Ko
Ta nake bin mijinta za ta su tafi?
akwai wasu abubuwa da na ɓoye a cikin abu. Ke da yadda za a yi kawai shiga gida kuma.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce,
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Naja.
Malam san da shigowa.
Yawa sani.
To. Ai da sai ka ba yaro bai haɗa ka da gero haka niki niki malam.
Ba ku. Wanda ya shafi gidana ne. To Hajiya, wannan geron kunu za a ci gaba da dafawa a gidan nan. Shine a madadin abinci. Duk wani ma'aji na abinci, duk wani madafi na abinci, duk wani mazubi na kayan abinci a rufe shi. Na lokaci.
Allah mai iko.
Abin da ne da amfani shi kawai wannan kofi da ake zuba mana kunu da kuma 'yan ƙananan kofi da ake sha su ne kawai ne da amfani da su a gidan nan. Ba za a sake cin wani abinci ba sai kunu.
Kunu malam?
Insha Allah.
Safara na dare kunun za a yi ta sha malam. To, babu matsala. Insha Allahu zan kasance mai goya maka baya. Saboda malam na riga na yarda da tunaninka. ‘Ya'yan wasu ma a waje kana tarbiyyantar da su bare a gidanka. Za a yi ta kunu har sai ran da ka ce a bari.
Yawwa yake. Yanzu ai ba kya zuba min ido ba, kamata yake ɗauka sai ki shiga ciki ko.
To me zai kai gero ɗaka malam?
A kai ki mana.
A kai shi sito mana ko?
Eh, ai a'a, su to ya da yake a kulle.
To sai dai kuma ka kama.
In kama miki? To gafara ba gafara ba.
Eh, bai kama ka.
Dama kai nake jira in sha labari in ji ya aka yi.
Gaskiya ne. Ai na je na same shi.
To.
Dukka dai iyayenta da ita Hasina.
To.
Da farko dai yayi ta mun faɗa, ya ce a matsayin mai hankali me yasa ba zan kawo ƙara ko in gaya mashi halin da ake ciki ba, sai har ya kai ga shi ya ɗauki waya ya kira ni sannan na zo.
Eh. Eh.
Ya mun faɗa lallai.
Eh.
Eh.
Shikenan, kai ma dai gara da ka ji faɗan kuma ka kyauta da ka ji. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka. To kuma sai aka yaya?
Daga nan sai ya ci gaba da ce mun wani hali ake ciki, me yake faruwa? Da gaske ne a gidana bana bata komai sai kunu? Na ce mishi da gaske ne. Kaji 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 kaji, na labarta mishi duk abin da ke faruwa.
Eh.
Ya koma kanta ya ce mata abin da na faɗa haka ne, ta ce mishi haka ne. Sai ya ce to shikenan, tashi ka tafi gida, Allah ya maka albarka, zan neme ka.
To Allah ya sa mu ji alheri.
To amin ya Allah.
Allah ya sa mu ji alheri. Kai ma kuma Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Ni dai albarkan nan ba zan daina sa maka ba in dai ba mutuwa ne ba.
Amin ya Allah. Gaskiya ne.
Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah. To a gidan babu ko ɗan faro-faro, kin ga dai tunda ai bata nan.
Ba za a rasa ba.
Yawwa to alhamdulillah, alhamdulillah.
Ba za a rasa ba. Ba za a rasa ba, huta sai ka je ka shiga ka ci.
To ba matsala.
A'a. Allah ya jishe mu alheri.
Amin.
Hasina. Hasina. Ki zo mana ga abinci an gama. Zo ki ɗauka. Ni ba ko? Ga siga.
Umma, yau ma kunu aka mana?
A'a.
Gaskiya Umma, yau fa kwana 3 fa kunu kike mana a cikin gidan nan. Don Allah Umma, ki canza mana abinci mana.
Banda abinki. Abbanki ma da ya sha kunun ya ce kunun da daɗi. Tunda ya gano kunu abinci ne, shi za a yi ta yi. To me abin aibu a cikin kunu? Ki ƙara kunu ga siga ki zuba ya ji.
Don Allah don Annabi Umma, ki canza mana abinci. Ki roki Abba don Allah ayi wani abinci don Allah Umma.
To gara da kika ce in roƙe shi. Kin san dai wannan al'amari ba daga gare ni ba ne. Saboda haka zan same shi in gaya masa. Idan ya yarda sai a canza, kin san ni bana ƙetare abin da ya ce. Idan bai yarda ba shi za a yi ta yi.
Salamu
Amu alaikum salam. Shikenan ma gashi nan. Ka shigo malam.
Na shigo.
Sannu da shigowa.
Yawa.
Dama za ki maganar ka.
Eh, yawa.
Sanda zuwa Abba.
Ka san ko dama zancen ka ake.
Eh.
Yawwa.
Zubo mun kunu.
Ta. To a ƙara sigan ko? Ta ne ka sa siga ma ya ji sosai. Kana ji na malam? Ta ce a roƙe ka.
A'a. Bata ta yi magana da bakinta. Bawa da bakinsa, ai wahalar su gare shi.
Ta gaya ma da kanta. To ba shi labari.
Me kika ce?
Abba don Allah a yi haƙuri mana, yau fa kwana 3 kunu ake a cikin gidan nan, don Allah a canza wani abincin mana.
Wa? Kunu? Ai kunu an dinga yin sa a gidan nan kenan babu ranar denawa. Tunda na fahimci kunu abinci ne yana da amfani a jikin mutum ba sai lalle mara lafiya ba.
Gaskiya ne.
Don Allah don Annabi Abba ka yi haƙuri. Na gane kuskure na. Don Allah mai da ni gidan mijina.
To.
To.
Dandanan haka?
Hasina. Irin wauta da sakarci da kika aiwatar a cikin gidan mijinki, wannan ko musƙala zarratin ke ma kin san ba zan amince masa ba, kuma uwarki ba za ta amince masa ba.
Yanzu kin manta da duk irin tarbiyyar da na baki a cikin gidan nan. Kin manta duk irin jan kunnen da ne miki ran da za a kai ki gidan mijinki, na ce ki yi haƙuri da kaɗan ɗin da kika samu a gidansa. Ki kuma ririta gidansa, kuma ki bi shi sau da kafa domin tafin kafarsa in take aljannaki, sai in ya ɗaga ne za ki bi ki samu. Kin manta duk irin wannan huɗubar da ne miki, kika je kika aiwatar da wannan shashancin a cikin gidanki ko? To na yi haƙuri. Za ki koma ɗakin mijinki. Amma sharaɗi dole sai in ya yafe miki.
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce,
Dama ai yana yin bibiya saboda ijiya abin zai kasance saboda yana son matarsa shi. Assalamu alaikum. Eh, ka shigo yanzu, ka shigo.
Da ruwa kenan a cikin ruwan sanyi.
Mhm.
Na gode babba.
Allah sarki, yaron kirki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yes.
San da zuwa.
Ina yini? Na gajiya.
Ya gidan? Ya umma taku?
Lafiya ƙalau.
Allah ya albarka.
To Nabil, Hasina, ga mijinki Nabil ya zo. Wajibinki ne ki roƙe shi gafara, ya gafarta miki irin abin da kika yi masa a cikin gidansa.
Dan Allah Nabil, ka yi haƙuri. Na gane kuskure na. Sharrin shaiɗan ne.
Babu damuwa Hasina. Allah ya mana gafara gaba ɗaya.
To, ai shi kenan, ai sai a yi haƙurin. Ka san masu magana sun ce matan na tuba ba tare da miji.
To tashi ki je ki ɗauko gidanki maza ki bi mijinki, dan mu da mun zaman da ke a cikin gidan na kin dame mu. Tashi.
Kai. Lalle an sha kunu an more.
An sha kunu.
To, Abba ni zan fita.
To shi kenan. To ba laifi.
To shi kenan, ga ta nan za ta taho. Yawwa, ka gaida umma ta taho.
Umma, sai mun yi waya.
A'a, ba ko rakiya?
Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara. Almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara ce, almubazzara. Waɗansu na nema ba su samu ba. Gashi ke kin samu. Me gidanki baya yi miki ƙwauro.